A garejin
Wanda Roso.
Mario.
Kai wanda Roso, harkar nan ni ban taɓa ganin tsaya irin wannan ba, wanda Roso.
A haba Mario.
A ce rayuwa yanzu ina gaya maka wai a garejin nan kowa bai san mutuncin kowa ba, wani ma bai san mutuncin wani ba.
Wai baka san me ya faru ba ma?
Me ya faru wanda Roso?
Ina wata kyakkyawar yarinya da aka kawo ta garejin nan.
Eh.
Wai na je na zagaya baya ina koya mata aiki.
Eh.
Wai sai ga wannan munafukan yarinya.
Tai ma wuf.
Wallahi.
Kai tsaka jin gaya maka wani abu, in dai ka samu dama ka buge ka tayi kawai. Ka san ni abin da yake damuna a harkar nan kwana biyu kuɗin ma ba sa su. Duk abin da ya kamata a samu ko rayuwar ta wannan ba ta yiwuwa, abin ya zama sai dai addu'a.
Babu.
Ni abin yana bala'i ma damuna yanzu.
Kuma ka san me yake faruwa?
Eh.
Sai ka lalubo ma karfan zaka fitar da shi. Wannan munafikin mai gadin nan.
A wannan ai dan iska, ai dan haramun ne, mai dan haramun ne, mai da ganin dan haramun irin mai gadin nan ba, dan haram.
Ai kai. Kai dai ka bari. Mario uba 'yan iska.
Ni ne jagoran yan iska na ƙasar nan, ko ka ce uban shagalulu, ko ka ce uban yan bariki, ko ka ce uban waye.
Gaskiya ce. Wallahi. Allahu akbar.
Wai birkin nan baka ɗauko shi ba?
Bai ɗauko ba.
Malam.
Wallahi.
Malam.
Kana ji na bai ɗauko birkin nan?
Da kai nike.
To me ya faru?
Kai ma ka san kuma me ya faru.
Da Allah mu ci gaba da magana.
Da Allah me ya faru?
Ba da kai nike ba.
To uwa ta ce ke?
Aho.
Da kai nike. Yi man shiru, ba da kai nike ba malam, da shi nike.
Ni fa to me kike ken?
Ko mami ne ni dai malam ka bani kuɗi na, na gaji.
Kuɗi take bi.
Ba da kai nike ba malam, da shi nike.
In to da Allah ni ma magana me muke?
Shi to shi nike magana.
Wanda Roso, ka san abin mamaki wanda Roso?
A'a.
Wai bariki ma yanzu bin bahin ta ake.
Eh, ka biya ni bashi na.
To ba dai na ba da rabi ba. Ayi haƙuri. Ke ni fa billahi lazi dan fito in ga miki ne, ni ban ji wajen daɗin sabgan nan ba ma fa, kawai wahala ce. Ki yi haƙuri, ni gaskiya kar ki ɓata min rai. Harka ce ta gareji muke kuma harkar nan da ke ka ba oga je mu fa kai ka san ba harkar ne da take. Ina baya.
Eh ai. Ai oga.
Duk abin da za mu yi da ke ki yi ke ma ki zo mai sirri haka kawai ki zo kina buɗe mun wannan a cikin gareji, haka rayuwa take.
To ai na ji ka shiru ne shi yasa.
Ke da Allah an shi wannan, an shi wannan.
A gaskiya ban yarda ba.
Ki je gun yan gwangwan ki sai ki anshi abin da zaki ansa, tunda na fuskanci ke barikin ma bin bahin ta kike.
Mario.
Na
An shi dole eh.
Mu fa ci abinci ba.
ji, na ji.
Karka kai.
Ba ni.
Je dabi.
Mario.
Eh?
Kinga.
Ba na kai ko da shi na.
Haɗa da buta.
Eh, je ka dabi.
Wallahi.
Allah mata ta kare musu kajin aka je aka iskancin ma kuɗin ba zai wai ƙarfi aka ansa. Kin ga bai fi 200 ba.
Wallahi yanzu. Wallahi ba zai fi ba.
Ka wani kin yi asara a barikin taki ma wallahi. Biyan bayi ki ɗau kuloti abin nan murfin kuloti.
Oga. Oga.
Haba, me haka kuma?
Oga, gashi nan ga abin da na cire da kace in cire a motar nan kuma gaba ɗaya gashi dole sai na je bakin titi, kuɗin mashin zaka ba.
Ban gane kin gani sofo ne ba. Wanne sofo? Na yi lissafi na sabon abu ku je ku saya ku sa, kin kawo min wani banza abu kin ce min wani.
Wallahi oga ni ma ban sani ba shi na.
To kin samu wannan a ina ne?
Oga shi na gani a cikin motar nan.
Waye ya ce a sa sofo?
Wa'anda kace su kunce su suka kunce a ciki na.
Bakin titi in zaka je sai na baka kuɗi, ba za ka taka da kafan ki je ki abu da ya kamata ba.
Oga yayi nisa. Oga bakin titi yanzu mai ya hau yayi tsada, ta ya zan je da kafa?
Oga, alƙur'an ƙarya take, barauniya ce.
A'a.
Wannan abin da ka bayar sabon ta kai wa ɗan gwangwan ƙarya take, kar ka bata.
Kun gurin dangongon ne ka kai wani abu.
Oga yanzu ba ni. Kai ya zan yi ina magana da oga zaka ringa saka min baki.
Da ni da ke waye sama da wani, ni ne oganki ko kin ko kin so.
Wannan wani irin rashin mutunci ne?
Ni ne muku barayi.
Ya maka kyau oga, dan Allah ba ni kuɗi in tafiya.
Kar ka bata fa.
Idan na baka kuɗi ka je bakin titi, ba zan baka wallahi, zaka kawo min wanda na baku. Sabo zaka kawo shi.
Eh, eh oga ba ni in je in dawo da wuri.
Sabo zaka kawo shi. To ₦50 zai baka wallahi.
Me motar nan oga an jima zai zo ya karɓa.
Na gaya maka ₦50 zai baka zuwa da dawowa.
Oga cutar kai. Da ya kaji in gaya maka juyan bakin mai da kake gani wa'annan in ka je ayo alƙur'ani sun cuce ka, sai je su ebo maka kwayi kwaro. Akwai lokacin da suka ebo maka kunin kanwa, kuma kai ka ce wannan kamfanin za kai za a saya.
Ba na gaya musu ba ABY ne ina so.
Su to cutar ka suke, barayi ne.
Ban da ABY kuna kawo wani abu nan.
Kin san Allah, kin san Allah. Billahi lazi oga kar ka canza.
Ba magana baka ko kuɗi ko masu.
Kai wai da me naka a ciki ne? Wallahi ka kiyaye ni, Allah ka kiyaye ni a garejin nan. Wata ran sai na sauke maka mota akan ka wallahi.
Zuwa da dawowa.
Oga, dama ina son magana da kai. An daɗe ana cutar ka a gidan nan, an daɗe ana zaluntar ka, an daɗe ana duk wani abu ana kulumboto a kore ka. To ina son ƙara gaya maka wancan ɗan gwangwan ɗin sabo filtiya leda wani injin hilo. Aka yi ta aka ce fa na dai.
Wannan wani irin wahala ne suna kawo min kuma.
So suke cutar ka.
Wala tun lokaci wanda na gani ya yi parking a wurin.
Eh.
Na sani cewa saboda gareji nan ne ya bure wannan wuri.
Yawwa, ina son gaya maka.
Kuma na doka kaman suna doka ko tsofan salansa ko wani abu su kai.
Ko sabo fil kai ka bari kawai alƙur'an cutar ka suke. Ranka daɗe ka yi haƙuri.
Zan sa min ido.
Ka je gurinsa kuma ka tabbatar masa da cewa ka sa ido sosai barayi sun yawa garejin nan.
Zan sa mutane su sa min ido.
Oga, giyan nan fa ta ban matsala zo gani.
A baka hada shi daidai ba ne ba na gaya.
Wai ke ina kuɗaɗen suka tafi ne? Abinci da rabi ya ƙare ba komai?
To wai duk ba an baki kuɗin ba, ni fa na san dai mutum ɗaya ne ya zo ya ci abinci a nan kuma bai bani kuɗi ba.
Me kika ban? Ki kalli ido na kice kin bani kuɗi, ina kuɗaɗen da kika ban, kuɗin da kika gani?
To ba cikin jaka kika ce rinƙa sa miki ba?
Wa'annan kuɗaɗe na ne da na business na bayar aka bani.
Yau. Ke yan tasha. Allah ya waye mu gari. Daman so nake gari iwa in zo miki rahin mutunci. Ni za ki je a gaban mai gida na ki ya gani?
Haka kace?
Haka na ce.
Na je auka kana da bakin magana ma?
Ke ko ga wani akai ki na fi ƙarfin ki.
To bari in gwada maka wanne akai na ba ke in wuce ko kuma ke ma in haɗa da ke.
Gwada mini.
Haka kace?
Eh.
Ba ni kuɗi na.
Na hana.
Ba ni kuɗi na. Na rantse da Allah zan sauke ma abin da yake kanka.
Na hana.
Ba ni kuɗi na.
Me abu?
Ba ni. Za ka ban ko sai na rabe ma kanka gida biyu ne. Ba ni kuɗi na. In baka ban ba sai na rabka maka, ban kuɗi na gaya maka.
Sha ne na hana ki? Sha ne na hana ki? Ai zan bai.
Za ka biya?
Dole in biya ki.
To ba ni kuɗi na. Irgo su. Ni nan ne mutsiyaci, za mu zo za mu haɗu da kai. Ƙaramin ɗan iska. Sai na zo kuma har inda kake kuma sai ka biya ni kuɗi na. Ɗan tasha kuma kai ƙara bashi abinci na daga yau. Tunda ai ba tsintowa nake a titi ba.
Ya bacci mai ƙarfi shi ke sa a yi min shari. Kyan tafiyar nisa za ta yi in za a yi sauri. Duka macuci suna na tilas ya yi ƙauri. Garejin mata ba garejin daidai ba. Ga wata kyakkyawa ga wata can kuma mai ƙawa. Ga wata mai ƙwari zaune a garejin mata. Garejin mata, a garejin mata. Garejin mata, a garejin
Kai,
Abokina, to ya aka yi ne?
mata.
ai gidana.
Wai ina ka shige ne kwana biyu ba na ganin?
Wallahi wani gareji ne, garejin mata aka ɗauke ni, wallahi duk gaba ɗayansu mata ne.
Garejin mata. To shi kenan.
Wallahi.
Kakata ta yanke saƙa. Yanzu kaga tunda Allah ya kaddara ka samu aiki, dole ni ma ka kai ni in je in ringa samun na kashewa.
Gaskiya ne.
Dan yanzu magana da nake maka na abinci, na abinci wallahi ban da shi a aljihu.
Ayya, wayyo Allah. Wallahi.
Abokina, tunda ka samu ai kaga sai ka ja ni ko?
Wallahi gaskiya ne.
Yawwa.
Wallahi kuma yanzu dai kaga matan ma dai duka suna gareji, yanzu kuma ba garejin zan koma ba. Da sai in samu jaka.
Me yake karanta maka? Haka za ka ƙare ko me yake karanta ma? Ƙanzan kurege ko? Ƙarya yake yi ta kan shi yake kalle shi tsaf tsaf da shi a haka. Amma kuɗin abinci ya kasa biya, aikin garejin ma da ka samu ni ban ga abin da ya tsina na ma ba. Tafi ka ban waje ɗan.
Allah ko ni na fa kai Allah kai.
Saboda kuma za mu haɗu, ka san bana yafa bashi.
Duma duma kai. To ta haɗa mana. Duma duma kai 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 kai
Gane sai ka
Ah, abokina.
duma duma.
A to kai abokina dakata. Ko dai wannan magana ƙarya ce, ba ƙarya kake su nema ka shirya mun.
Kai kai kuma me haka da Allah kai, na samu aikin mana.
To na sani kayan ma ko zuwa kai ka aro a wani gun?
To ta ya zan aro da Allah?
To gashi kuwa.
Kamar ya aro ne yanzu ma haka zan je in ɗauko wani injin mota ne zan je in gyara.
Eh mana. Yanzu ɗin nan? To yaushe za ka kai ni yanzu?
Ƙwarai ma kuwa. Eh to yanzu dai ka gane ka yi gaba kawai, bari in je zan dawo.
To.
In ka je kawai za mu haɗu, ni na yi nan.
A anya abokina da gaske ne kuwa?
Allah Allah kuwa. Ka je kwari da yadda
Kai, gaskiya abokina ina ganin wannan abun.
A garejin mata wa ya sako babin hira.
Riƙe nan.
A girma mai ratawa ya nufa ko bai kai
Ga wanda za ki riƙe nan wannan. Ki ɗaga can wurin.
Wai sai cewa kike in ɗaga in ɗaga na me kike, me zaki yi da shi?
ba. Garejin mata, a garejin mata.
Da Allah can ki ɗaga min wancan mu gani.
Garejin mata, a garejin mata.
Ba wannan.
Kai, wannan yayi nauyi. Wannan fita da shi aiki ne.
Eh, ja ya ɗauko ja zai ɗauke kenan.
Wannan ɗage sai cewa kike wani ɗaga ɗaga ɗaga, me zan ɗaga to kuma ki gaya min me za a yi da shi kin kike.
A'a, in ba ku da ƙarfin ɗaga ma zan ɗaga muku. Me kuka banta ne a nan gurin?
Sukul direba ne.
Kai amma latsi ne kankanta su direba da za ta faɗa nan a ƙi ganin ta.
Ni ma dai haka na gani, wai sai cewa take in ɗaga mata in ɗaga mata.
Ina aiki ne ka gane, sai ya zo ya faɗa a wurin. Ya ɗan yi haka ya fita a hannu.
Okay, to. Kaka da Allah in za a yi sata ba ya mun alaya ba, duk irin wannan layin mun san shi a gareji, daɗewar mu a gareji da gogewar mu da sanin yadda ake ɗauke kaya a can da guri guri. Duk mun sani, babu wani abu da ko wani wannan da ni ban taɓa ganin gareji irin wannan ba. Da ƙaramin da yaron da babban kowa so ike kare gareji, kuma garejin sama ike. Kala ku tafi gurin aikin ku. Ku je gurin aikin ku tunda na gane ku. Ku tafi gurin aikin ku tunda na riga na gane ku. Ni ma ba bari fa zan ba. Abinda kuka zo ɗauke shi zan. Tunda Allah ya sa kun gano abin da za a ɗauka, to ni kuma zan ɗauke. Wallahi ɗauke shi zan.
Na, wayo Allah na.